Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rahotanni daga jihar Ebonyi na cewa wasu 'yan bindiga sun cinna wuta a kan ginin babbar kotun tarayya da ke Abakaliki, babban birnin jihar. Ginin kotun yana kusa da babbar hanyar Enugu zuwa Abakaliki, kusa da ofishin jam'iyyar PDP da ke jihar. Kafofin yada labaran Najeriya sun ambato mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Lobeth Oda tana tabbatar da kai harin. Sun bayyana cewa maharan sun yi amfani da bamamai da aka hada da fetur wajen kona kotun. Rahotanni sun ce wutar da ta tashi ta shafi ɗakin karatu da ɗakin mai gadin kotun, sai dai ba a samu rahoton rasa rai ba. A nan kuma wasu mutane da ake zargin mayaƙan ƙungiyar nan ce mai fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB sun kai farmaki ga wata al'ummar Fulani a jihar Anambra, inda suka kashe akalla mutum 19. Rahotannin sun bayyana cewa 'yan IPOB ɗin sun fito da mutanen ne daga cikin wani babban gida, suka yi musu tsirara, suka ɗaɗɗaure su, kana suka yi musu yankan rago a ƙauyen Igbariam da ke cikin ƙaramar hukumar Oyi ta jihar Anambra. Waɗanda aka kashe ɗin dukkansu iyalan gida ɗaya ne da suka hada da mata 12, maza bakwai da kuma yara ƙanana da ba a bayyana adadinsu ba. Jaridar Daily Nigerian, wacce ta nuna hotuna masu munin kallo na mutanen da aka yanka, akasarinsu mata da ƙananan yara, ta ruwaito wani daga cikin iyalan gidan yana cewa sun cire kawunan maza uku, suka kuma ciccire al'aura da sassan jikin wasu mata suka tafi da su. Majiyar ta ce 'yan ta'addan sun kuma kashe shanu 25, suka raunata 19, kana suka yanka wasu guda biyar. Rahotanni daga jihar Benue kuma na cewa wasu 'yan bindigar sun halaka 'yan gudun hijira bakwai a sansaninsu da ke Abegina a ƙaramar hukumar Makurdi. Maharan, a cewar wani da ya rasa ɗan uwansa, Tahembe Ole, sun shiga sansanin da ƙarfe 2 na daren ranar Talata, inda suka hau harbin kan mai uwa da wabi. Ya ce bayan harin mutum bakwai sun mutu, sa'an nan wasu da dama sun ji rauni. Jaridar This Day ta ruwaito Tahemba Ole na cewa muna tsaka da bacci muka ji karar bindiga na tashi. Mun fara gudun neman tsira, amma mutane da dama sun mutu, wasu kuma sun ji rauni. Tuni dai aka miƙa gawawwakin mutanen da suka mutu zuwa asibitin koyarwa na jami'ar Benue, a yayin waɗanda suka ji rauni kuma suke samun kulawa a asibitoci. Gwamnatin Niger ta ba da tabbacin cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun shiga jihar, sun ƙwace wasu garuruwa da dama daga hannun mahukuntan jihar. Dama dai tun a baya ne aka yi ta yayata jita-jitar cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kafa sansani a jihar ta Niger mai iyaka da Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. A yanzu dai gwamnan jihar Niger Alhaji Abubakar Sani Bello shine da kansa ya tabbatar da cewa mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram sun kafa tutocinsu a wasu garuruwa na yankin karamar hukumar Shiroro da Munya. Shi ma shugaban wata ƙungiyar matasa a yankin na Shiroro, Jibril Abdullahi Tafidan Alawa, ya ce a yanzu haka 'yan ƙungiyar ta Boko Haram sun kame mazaɓu guda bakwai daga cikin takwas da ke cikin karamar hukumar Shiroron. Jihar Niger dai ta zama wani sansani na 'yan ina da kisa, in ji wani mazaunin garin, wato mazaunin garin Gulbin Boka a yankin karamar hukumar Mariga, wanda ya nemi a sakaye sunansa, inda ya ce a ko a daren ranar Lahadin nan maharan sun kashe musu mutane 11 tare da kore musu shanu masu tarin yawa. Har yanzu dai muna jihar Niger, inda gwamnatin jihar ta ce ta kama mutane tara da take zargi masu baiwa Boko Haram bayanai ne. A cewar mai baiwa gwamnan jihar Niger shawara akan harkokin yada labarai, Abdulbaki Ebbo, ɗaya daga cikin mutum tara da aka kama likita ne. Ya kuma bayyana cewa mutanen sun yi ikirarin bayar da bayanai game da sojoji ga mayaƙan. A baya-bayan nan, gwamnatin jihar ta bayyana cewa ƙungiyar Boko Haram ta kafa tuta a wasu ƙananan hukumomin jihar guda biyar. Gwamnan jihar Abubakar Sani Bello, wanda ya tabbatar da kasancewar Boko Haram a jihar, ya ce mayaƙan sun kafa tuta ne a ƙananan hukumomin Kaure, wato Kaure da Shiroro.
Yanzu kuma sai makwabciyar jihar Kaduna, inda gwamnatin jihar ta ce 'yan bindiga da suka sace ɗaliban jami'ar Greenfield mai zaman kanta sun sake kashe biyu daga cikinsu bayan guda ukun da suka kashe a makon jiya. Kwamishinan tsaro na cikin gida na jihar, Samuel Aruwan, ya sanar da kisan a wata sanarwa da ya raba manema labarai, inda yake cewa jami'an tsaro sun samu gawawwaki biyu daga cikin ɗaliban da aka kashe a Litinin ɗin nan. Aruwan ya ce gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya bayyana ɓacin ransa da kisan da aka yi wa ɗaliban waɗanda ke neman ilimi domin gyara makomar rayuwarsu. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar Kaduna ta aiki da saƙon ta'aziyya ga iyayen ɗaliban da kuma shugabannin jami'ar dangane da wannan rashi. Su dai 'yan bindigar sun buƙaci da a biya su diyyar naira miliyan 800 domin sakin ɗaliban, a yayin da gwamnatin jihar Kaduna ta ce har yanzu tana kan bakarta na ƙin tattaunawa ko kuma biyan diyya ga masu garkuwa da mutane. Yanzu kuma sai Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta ba da sanarwar rufe kwalejin fasaha ta Bagauda. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Sanusi Sa'idu Kiru, ya ba da shine ya ba da sanarwar, inda ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi saboda wani rahoto da ya shafi tsaro da aka gabatar da kuma buƙatar gwamnati na kare rayukan ɗalibai da malamansu da sauran al'ummar jihar. Kwamishinan ya kuma buƙaci iyaye da su gaggauta kwashe 'ya'yansu daga kwalejin, sa'an nan su dakaci ƙarin bayani daga gwamnati. Allah ya kyauta. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gana da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a Talatan nan, inda ake sa ran za su tattauna akan lamura da dama, ciki ko har da sha'anin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Ned Price ya fitar a Litinin ɗin nan, shugaba Buhari da sakatare Blinken za su tattauna sosai akan al'amuran da suka shafi ƙarfafa dimokuraɗiyya, wato ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya da kyakkyawan shugabanci da samar da ingantaccen tsaro da kuma ƙarfafa dangantakar tattalin arziki a tsakanin ƙasashen biyu. Wannan kuwa na zuwa ne a albarkacin wani rangadi na farko da na'urar sadarwar bidiyo da sakataren na harkokin wajen Amurka zai soma a yau a ƙasashen Najeriya da Kenya na nahiyar Afirka. Price ya ce a lokacin ziyara ta na'ura, Blinken zai yi taro da shugaba Muhammadu Buhari da kuma ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama domin sake ƙarfafa matsayin dangantakar diflomasiyya tsakanin Amurka da Najeriya, wacce kuma ke da matuƙar muhimmanci ga dukkanin ƙasashen biyu. To sai dai 'yan Najeriya da dama na fatar wannan ganawar za ta yi tasiri a sha'anin yaƙi da matsalar tsaro da yanzu haka take ƙara ƙamari a dukkanin sassan ƙasar. A nan kuma hukumar lafiya ta duniya WHO ta koka akan halin da ake ciki. Wato hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ce ta ce an samu ƙarin mutane 37 da suka kamu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Litinin. A cewar sabbin alƙaluman na hukumar ta NCDC ta wallafa, an samu masu cutar ne a ranar Litinin a jihohi 6 cikin jihohi 36 da ke Najeriya. Jihar Legas, wacce ita ce a kan gaba a yawan masu fama da cutar a ƙasar da ta samu mutane 26 da suka kamu cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Sai jihar Ogun da aka samu mutane 4 da suka kamu. Kaduna da Kwara da Rivers an samu mutane biyu-biyu a kowace jiha. Sai kuma jihar Edo da aka samu mutum guda da aka ruwaito ya kamu da cutar ne a ranar Litinin ɗin nan. Zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya jimlatan ya kai mutum 164,756. Ko da yake daga cikinsu an sallami mutum 154,963, sai kuma mutum 2,062 da suka mutu. To Allah ya kyauta. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta koka akan halin da ake ciki a India, inda ta ce yanayin ya wuce yadda ake tunani bayan tsanantar mace-mace da ma karuwar sabbin kamuwa da cutar ta COVID-19 wacce ke kashe kusan mutum 3,000 a kowace rana. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana halin da ake ciki a India yanzu haka a matsayin mai karya zuciya. Yana mai cewa hukumar a shirye take ta gaggauta taimaka a ƙasar ta kowace fuska.
Tsanantar cutar ta coronavirus ya tilasta sake sanya dokar kulle a sassan ƙasar, wato a sassan ƙasar, musamman ma a birnin New Delhi, inda cutar ta tsananta matuƙa bayan yankewar iskar taimakawa masu cutar da ke fama da sarƙewar numfashi a sassan ƙasar baki ɗaya. Tuni dai WHO ta bi sahun manyan ƙasashe wajen tallafawa India da kayan ceton rayuwa na ta masu cutar waɗanda ke ci gaba da mutuwa sakamakon ƙarancin kayayyakin bayar da kariya da kuma yankewar magunguna da ƙarancin gadaje a asibitoci. A cewar Tedros Adhanom Ghebreyesus, yanzu haka ƙwararrun jami'an hukumar ta WHO fiye da 2,600 sun isa ƙasar ta India domin bayar da agajin da ya kamata sakamakon tsanantar cutar. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. An ƙwace kayayyaki da suka kai tan 400, wato gurɓatattun kayayyaki a jihar Kano, inda an ƙwace kayayyaki ne daga hannun 'yan kasuwa a sassan jihar Kano, inda aka lalata su a ranar Lahadi. Hukumar da ke yaƙi da masu sayar da gurɓatattun kayayyaki da ta amfani, wato ta KSCPC a Kano da ke arewacin Najeriya, ita ce ta lalata tan 402 na kayayyakin bogi da waɗanda lokacin amfaninsu ya wuce. An ƙwace kayayyakin ne daga hannun 'yan kasuwa a sassan jihar Kano, inda aka lalata su a ranar Lahadi. Gwamnatin jihar, wato ko kuma gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya jagoranci aikin lalata kayan a harabar hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA reshen jihar Kano. Daga cikin kayayyakin da aka lalata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, akwai magunguna da kayan abinci da kayan kwalliya da taba sigari da hatsi da kuma kayan abincin dabbobi da na lemon kwalba.
Kayan magunguna, kayan abinci, kayan mai, kayan cosmetics na mata, dusa, ga sunan name da yawa wanda su ne muka yi sample ɗinsu. Mai girma gwamna, za ka fita za ka gansu. Kuma alhamdulillahi, da taimakon Allah da taimakon jami'an tsaro wanda muke aiki tare da su, muke yin nasarar samun waɗannan kayayyaki.
Aiki ne na ceto rayuwar jama'a, saboda waɗannan kayayyaki waɗanda aka kama, waɗansu daga cikinsu lokacin da ya kamata a yi amfani da su ya riga ya shige, waɗansu kuma dama tun daga aka yi su ba a yi su akan ƙa'ida ba, waɗansu na bogi ne dama can, waɗansu dama ba a yi su ma don ɗan adam ya ci su ba. To saboda haka wannan babban yaƙi, yaƙi ne da muka ɗauke shi da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma wannan ya nuna cewa hukumomin da muka ɗora akan wannan aiki, musamman 'yan Karota da kuma 'yan kare, wato masu cin abinci, kare sha'awarsu da lafiyarsu, babu shakka da sauran jami'an tsaro da NAFDAC da NDLEA da kuma su ma'aikatan kiwon lafiya, babu shakka kansu ya haɗu akan wannan aiki. Saboda haka gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa da ba su kuɗaɗen da ya kamata domin su ci gaba da gudanar da wannan aiki. Sannan mun lura cewa kama wannan kaya kawai ba shi ne zai tabbatar da daina wannan ta'addanci ba, sai mun kama waɗanda suke yin wannan gurbataccen aiki, an kai su kotu, an yanke masu shari'a, kamar yadda muke da su yanzu a hannu, wasu an kama su. Dole ne za mu tabbatar da cewa an yanke masu shari'a domin su shiga kurkuku. To domin a tabbatar da wannan, za mu gyara dokokinmu domin mu tabbatar duk masu irin wannan aiki babu shakka ba a ba su sun tsira ba. Saboda haka muna godewa ma jami'an tsaro Da su Karota da sauransu wajen wannan aiki wanda suke gudanarwa da gaskiya. Sannan da ƙarshe muna roƙon al'umma, domin kamar labarin da muka samu, wannan masu wannan aiki suna samun labari akan inda ake gudanar da waɗannan abubuwa wanda aka hana. Saboda haka muna roƙon al'umma su ci gaba da rahoto a ɓoye domin a gano irin waɗannan kayayyaki wanda ake kamawa.
A nan kuma wata jiha a Amurka ta ce za ta bai wa matasa tukwicin dalar Amurka 100, kwatankwacin kimanin naira 40,000, idan suka amince aka yi musu allurar rigakafin corona. Jihar West Virginia ta ce tana fatan ba da tukwicin ga 'yan shekaru 16 zuwa 35 domin ba su ƙarfin gwiwar zuwa a yi musu allurar. A cewar gwamnan jihar Jim Justice, matasa suna da rawar takawa a yaƙi da annobar ta corona. Jihar dai tana daga cikin jihohin Amurka da aka tsara yi wa jama'a da yawa allurar rigakafin, sai dai lamarin ya fuskanci tsaiko a baya-bayan nan. Akwai fargabar cewa matasa na iya nuna rashin damuwa da zuwa yin rigakafin. Ba da kuɗin na nufin mutanen da aka yi wa allurar da ke cikin rukunin za su iya samun dalar Amurka 100 da riba a wani lokaci nan gaba. To yanzu kuma sai ƙetare, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi tir da rikicin baya-bayan nan da ya barke a ƙasar Chadi, inda ya yi kira da a miƙa mulki ga gwamnatin dimokuraɗiyya a cikin lumana. Kimanin mutum biyu ne aka bayyana sun mutu a yayin da jama'a wato a yayin da jami'an tsaro suka yi arangama da masu zanga-zanga da suka fusata da yadda sojoji suka karɓe mulki a ƙasar. Rahotanni na cewa 'yan sanda sun harbe wani matashi mai shekaru 20 a birnin Mandoa. A babban birnin ƙasar kuma na N'Djamena, 'yan sanda sun harba hayaki mai sanya hawaye a kan masu zanga-zangar da suka ƙona tayoyi a wurare da dama. Bayanai dai na cewa sama da mutum 20 sun jikkata sakamakon wannan rikici. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi ƙasar Isra'ila da aikata laifukan wariya da tsangwama da cin zarafi a kan Falasɗinawa. Ta ce an taƙaita musu zirga-zirga, ana kuma ci gaba da mamaya a yankunansu, abin da ya saɓa wa sharuɗan da aka cimma, kuma wariyar laifukan keta haƙƙi, wato kuma wariyar ma laifi ne na keta haƙƙin bil'adama. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi watsi da rahoton, yana mai cewa babu hankali a cikinsa. Isra'ila dai ta sha kare matakanta da dalilanta na tsaro, amma Human Rights Watch ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuffuka ta ICC da ta nazarci rahotonta a binciken zargin laifukan yaƙi a Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan. Daga fagen wasanni kuma, Leicester City ta kusan samun gurbin shiga gasar Champions League ta baɗi bayan da ta doke Crystal Palace da ci 2-1 a wasan Premier da suka kara a ranar Litinin. Wilfried Zaha shine ya fara ciwa Palace ɗin ƙwallo a minti na 12 da take leda, bayan da ya samu tamola daga wajen Eberechi Eze. Sai dai Leicester ta farke ta hannun Timothy Castagne a minti na 5 da kuma zagaye na biyu bayan da suka yi hutu. Saura mintuna 10 a tashi daga karawar, Kelechi Iheanacho ya zira ta biyu a raga, kuma ta 12 da ya ci a Premier League a karawa tara. Da wannan sakamakon, Leicester ta ci gaba da zama ta uku a kan teburin Premier League da tazarar maki 7 a tsakaninta da West Ham ta biyar, kuma saura wasa biyar a karkare kakar ta bana. Leicester, wacce ta kai wasan ƙarshe a FA Cup na bana a karon farko tun a shekarar 1969 da ta buga Champions League a shekarar 2016 zuwa ta 2017, har ta kai wasan quarter finals bayan da ta lashe Premier League a shekarar 2015 zuwa ta 2016. A nan kuma Paris Saint-Germain ta yi wa Manchester United zarra a yarjejeniyar da suka gabatar ta neman daidaitawa da ɗan wasan gaba Cristiano Ronaldo mai shekaru 36 da ke taka leda a Juventus, a cewar jaridar Tuttosport ta ƙasar Italiya. Manchester United na bibiyar ɗan wasan gaban Slavia Prague ɗan asalin ƙasar Senegal Abdallah Sima mai shekaru 21, a cewar jaridar Manchester Evening News.
RB Leipzig ta nemi Euro miliyan 25, kwatankwacin fam miliyan 21,700, daga Bayern Munich kafin cimma yarjejeniya da ita akan kociyanta Julian Nagelsmann, a cewar jaridar Sky Sports. Kocin Ajax Erik ten Hag zai shiga jerin mutanen da Tottenham ke fatan maye gurbin Nagelsmann da Bayern ke shirin kora, a cewar jaridar Telegraph. Nan kuma kociyan ƙasar Italiya Gianluigi Donnarumma mai shekaru 21, wato mai shekaru 22, zai ci gaba da zama a AC Milan duk da cewa kwantaraginsa za ta kare a wannan kakar da kuma tayin da ya samu daga Manchester United da Chelsea, a cewar jaridar Talksport. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. A sha ruwa lafiya.